الرحيم. المقامة السادسة المراجية. روى الحارث بن همام قال: حضرت ديوان النظر بالمراغة. Yace na halarci makarantar bincike ta ilimin adab a wani gari da ake kira Maraga. To ya je makarantar karatu, dama sai ka je makaranta tukunna. Wa qad jara fihi zikirul balagati. To ana tattaunawa sai aka zo magana akan balaga, ambaton balaga. Menene balaga? Ƙwarewan magana, wanda mun fara karatu littafin balaga cewa akwai balaga, ƙwarewa wajen sarrafa harshe, wanda akwai badi, akwai ma'ani, akwai abin nan bayan. Fa ajma man hadara min fursanil yara'ati. Man hadara, waɗanda suka halarci wannan makaranta, min fursanil yara'ati, ƙwararrun sarrafa alƙalami, wato marubuta kenan da hannu. Fa ajma'a, sun yi ijma'i, wa albabir bara'ati, da kuma shugabannin fasaha. An ce bara'a, ƙwarewa, ƙwararru kenan a wajen sarrafa harshe da ƙwararru wajen sarrafa alƙalami. Dama kuma ai hanyar ilimin kenan, ko a rubuta ko a karanta. To waɗannan ɓangare biyun ya ce sun haɗu ala annahu lam yabqa man yunaqihul insha'a. Yace wanda zai iya tace ilimin insha'i to babu ragowa yau, duk malamai sun ƙare. Wa ya tasarrafu fihi kaifa sha'a, kuma ya dinga kai komo a cikinsa yadda ya ga dama, babu. Wala khalafa ba'da salafi man yabtadi, wanda zai kirkiri dariqatan garra, wato dariqatan garra, wata wasiƙa fara, ya kirkiri wani rubutu mai ƙaye. Aw yaftari risalatan, ko ya kirkiri wata wasiƙa azra, wacce ba taɓa yin irinta ba. Asalin azra ai budurwa kenan, sabuwa. Ya ce to wala khalafa ba'da salafi, shine cikon karatun. Wato bayan magabata sun wuce, to ba wanda ya biye gurbinsu. Wa annal mufliqa, kuma ƙwararre mai fasaha, min kuttaba hazal awani, daga marubuta wannan zamani, almutamakkina min azimatil bayani, wanda yake riƙe da ragamar iya bayani, to sun zama kal iyali alal awail, zama kamar iyali ne ga waɗanda suka gabata, yaran waɗancan ne. Walau malaka fasaha ta sahabana wa'ilin, ko da ya mallaki fasaha irin ta sahabana wa'il, wanda ake buga misali dai a wajen fasaha, ya ce ba za ka iya ƙirƙirar wani abu ba wanda magabata ba su yi ba. Wato kamar an toshe ƙofar ijtihadi kenan, ba dama ka iya ƙirƙirar wani a sabo, sai dai ka bi na gasu. Wa kana bil majlis kahalu, to a wajen zaman nan akwai wani gwarzo dan shekara 40 zuwa ƙasa kaɗan, shi ake kira kahal. In ka wuce kuma ka zama sheikh. Jalisun, yana zaune, fil hashiyati, a gefe, ya tsira yana kallon su suna ta musu, kai wallahi ba wanda ya isa yayi kaza, ba wanda ya isa, ina an kare shi ko yana kallon su. Inda mawaqifil hashiyati, inda yaran gida suke zama, yana can gefe ma bai mai da kansa komai ba. Kun ga hashiya na farko gefe, hashiya na biyu bayi da barori da yaran gida. To anan ya zauna. Fakana, ya kasance, kullama shaddal qaumu fi shauɗihim, duk sanda mutane suka yi nisa a fagensu, suna ta surutu, sun yi nisa suna ta surutu, wa nasarul ajwata wan najwata, kuma suka yada suka baza dabino mai kyau da mara kyau, min nau'ihim, daga burgamunsu, yumbi'u zuru ɗarfihi, wato kafa idansa yadda yake wulƙira ido yana nuni, wata shamuku an fihi, da yadda yake ɗaga hanci yana nuna cewa annahu mukh rambiqun, cewa yana shirye-shirye ne, liyan ba a dan ya buɗe ƙirjinsa. Wa mujiran mizun, sannan kuma ya takura ne, sai muddul ba'a, zai miƙe ƙafa. Wa nabidun, ko mai tamke baka ne, ya barin nibala, yana wasa kibau. Wa rabidun, ko mai durƙuso ne, ya bigin nidala, yana neman harbebeniya. Wannan duk karin magana ne cewa idan aka fusata ka, kana ƙoƙarin shiryawa da tsarawa da Magana da ake faɗa kamar tana fusata shi, tana zaburar da shi, tana fusata shi, ana cewa babu malami a wannan zamanin, ba masani, ba wanda zai iya, shi kuma ya san zai iya. To sai ka ji kamar ana susa ka, ana tsunkuninka. Eh, yawa, kamar ɗan tauri ne ana ziga shi, an fara yin gangi, ya fara tsima. To shi ma ya fara tsima da waɗannan abubuwan da ake yi. Falamma nusilatil kana'inu, da aka ƙarar da kibau, wato ya zamo kamar harbi ake ta yi, ana harbi, to wannan abin zuba kibiya ɗin nan mai ake kiransa? Kwari. To kwarin idan ba kibiya a ciki, kaga ai sai a tsaya. Sai ce to an karar da shi, duk kibiyar an harbe su, an gama surutu. Wafa'atus saka'inu, nutsuwa ta dawo, an gama hayaniyar, an nutsu. Shi kuma yana warakadatu za'azi'u, guguwa ta lafa. Wa kaffal munazi'u, mai jayayya ya kame. Wa sakanatul jamaziru, tsawace tsawace sun lafa. Wasa katal majzuru wal jaziru, da wanda ake wa tsawar da mai tsawar duk sun yi shiru. To ya samu damar magana. A qabala alal jama'ati, sai ya fuskanto su. Wa qala, ya ce laqad ji'tum shay'an idda, kun zo da abu mai girma. Wa jirtum anal qasd jidda, kun kaucewa daidai kaucewa babba. Wa azzamtumul izamar rufata, kun girmama kasusuwan da suka rididdige. Su waye waɗannan can ɗin? Waftattum, kuma kun yi shishigi filmaili, zuwa ga karkata, ilaman mata, zuwa ga wanda sun riga fata ya wuce. Ba cewa ba wanda zai iya, ku kun gwada kun ga ba wanda zai iya ne, me ba za a iya ba. Waga mastum, kun kuma kaskanta ko kun wulaƙanta ji lakumul lazina fikum fihim lakumul lidatu, kun kuma kaskanta sa'anninku wanda kuma haihuwa ta haɗu a cikinku, wanda aka haife su tare da ku, kun ce ba su da amfani. Wa ma'ahum in qa'adatul mawaddatu, wanda kuma da su ne soyayya take kulluwa. Anasitum, ya ce ko kun manta ne, ya jahabizatan naqadi, ya ku gwanayen wato naƙadi. An ce naƙadi shine bin diddigin abu da tantance shi da tace shi. Wa muwa bizatal halli wal aqadi, ya ku ma'abota kullawa da kuma warwarewa. Kun manta da ma abrazadhu dawariful qara'ihi, wanda sababbin kwakwale suka kirkiro. Kun manta da abin da dawarif, sababbin qara'ihi, kwakwale, abrazarhu ta fito da shi. Wa barriza fihi aljaza'u, kun manta abin da aljaza'u, ingarman doki, ya fifitu alal qarihi, a bisa tsohon doki, min al ibaratil muhazzaba, na wato kalmomi ko fassarori muhazzaba, a tacewa, wal isti'arat, da kuma isti'arori, ara kalmomi, al musta'azaba, wacce take a daɗaɗawa, war rasail, da kuma wasiƙu, al muwashshaha, wacce aka yi mata ado, aka ƙawace ta, wal asaji'i, da kuma saja'i saja'i iri-iri, almustamlaha, wanda ake jin daɗin karantawa. Wahallil qudama'i iza am a nan nazara man hadara, ya ce shin ai ba abin da ya tabbata ga wanda suka gabata, ga wanda ya duba ya kyautata kallo, man hadara, wanda ya zo, gairul ma'anil madaruqatil waridi, face wasu ma'anoni ne waɗanda magangararsu an riga an bijira gare su, ma'ana an riga an tattake su. Alma'aqulati, wacce kuma take an riga an ɗaure ta, an dabaibaye ta, a shawari da zautattunta an ɗaure ta, duk wani abu zautacce an riga an ɗaure shi, ma'ana duk abin da suka faɗa an riga an rubuta, yanzu ba su da rai balle su ƙara sabo. To kai da ka karanta nasu na da, kana da dama kuma ka fito da naka kuma da zai wuce nasu. Alma'asuratu anhum, ya ce an ruwaito ne daga gare su, litaqadumul mawalid, saboda su aka fara haihuwa kawai, sun gabace mu ne a haihuwa. La litaqaddumus sadiri alal waridi, ba wai gabace ne na mai takewa akan mai bujirowa ba, kawai wanda ya riga zuwa ne da mai bin sa. Wa inni la'arifu al'ana, ya ce ina tabbatar muku ni na sani a yau ɗin nan, man iza an sha'a, wanda in yayi insha'i wa sha, zai zo da kwalliya. Wa iza abbara, idan yayi ta'abiri yayi magana, habbara, zai kawace ta. Wa iza ashaba, idan ya tsawaita magana, azhaba, zai tafi da hankula. Wa iza aujaza, idan ya takaita magana kuma, a ajaza, zai gajiyar da kowa.
Wai za badaha, idan ya barabuwa, wato ya saki baki, shahada, sai ya ɗimautar. Wa makhtara a khara'a, duk sanda ikhtara'a ya ƙirƙiri magana, khara'a, sai ya zo da abin mamaki. Faƙala lahu nazuratu diwani, sai shugaban wannan makaranta ya ce masa, wa aini ula'ikal a ayani, shugaban waɗannan manyan mutanen, sai ce man ƙari'u hazihi sifati safati, waye zai ƙwanƙwasa wannan dutsen? Wa ƙari'u hazihi sifati, waye macancancin wannan sifar da ka faɗa cewa man iza ansha'a wa sha, wa iza abbara habbara, wa iza ashaba azhaba, wa iza aujaza a ajaza, wa iza badaha shahada, wa makhaktara a khara'a, waye wannan? Faƙala innahu qirnu majalika, ya ce sa'an zagayenka ne wannan, ni ne. Duk wannan zigar da ya ce kai da na ziga ai ni ne. Wa qarinu jidalika, abokin jayayyarka ni din ne. Wai za shi ita, in ko kana son zaka ka gane haka, farud najiban, ka horar da zababben doki, wada umujiban, ka kira mai amsawa, litara ajiban, don ka ga abin mamaki. Wai za shi ita zaka farud najiban wada'u mujiban litara ajiban. Yawwa, ka hore ingarma, ka kira mai amsawa don ka ga abin mamaki. Faƙalu lahu ya haza, sai kai tsaya, innal bughasa bi ardina la yastansiru. Ita kaga yar tsadan lemo a ƙasar mu fa ba ta zama mikiya. Me kenan? Eh? Yar tsadan lemo shine benu. Ya rena shi, ba fa ya zama shirwa a garin nan. Ma'ana nan fa gangaren gangaren ɗin alaramomi ne fa, in kai wasa sai ka taɓa ƙasa, ba a mana haka a garin nan. Shi ne karin magana ne a ce benu ba ta zama shirwa. Me kenan? Wani irin karin magana ne ya kama da wannan da muke Hausa? Wanda za a ce baka isa ba nan, in ka zo sai an fi ƙarfinka ko sai an nuna maka baka isa ba.
Ganin dala
A'a, ba wannan ba. In aka rena kasuwa ko sautu ba a mata daban, amma ka zo ka yi burga a nuna cewa kafa ka jefa kanka a cikin ai maka jarabawa ka faɗi.
Kamfan ka bata
Bakin rijiya ba gurin wasan makaho.
Yauwa, ɗaya daga ciki a ce bakin rijiya ba wajen fa wasan makaho ba ne.
Ko jelar raƙumi ta yi nesa da ƙasa.
Jelar raƙumi ta yi nesa da ƙasa, duk wannan zai iya shiga.
Ko goma ta lalace ta yi langa da biyar.
Yawwa, to ana son a nuna masa kaffa ya ziga kansa da yawa kuma a zo jarabawa ya faɗi. Ya cika baki da yawa. Yasa ya ce ba a cika mana baki a nan fa. Innal bughatha, wani ɗan tsuntsu ne kamar bene yake, ana kiransa yar tsada, yar tsadan lemo. Bi ardina, a ƙasar mu, la yastansiru, baya zama fashirwa, baya zama mikiya. Wa tamyiza, kuma tantancewa, inda na a gurinmu, bainal fiddati wal qaddati mutayassir. Wato a gurinmu tantance tsakanin fiddati mai azurfa, wal qaddati da kuma kwallin kura. Kwallin kura na abu mai dan kyalkyali ɗin nan, amma kuma ba gwal ba ne. Ya ce to bambance waɗannan biyu a gurin mutayassirin fa abu ne mai sauƙi. Kakkai mana cuwa-cuwa. Wa qalla man istahdafa lin nidali, ice kaɗan ne wanda ya nufi a zo a yi harbe beniya, fa khalasa, kuma kaga ya kuɓuta mina da'il udali, daga ciwo mai wahalan magani. A wusta thara na ƙa'al imtihani, ko mutum ya zo ya motsa ƙasar jarrabawa, falam yi kuza, ba a jefa masa ba, bil imtihani, da wulaƙanci. In ka nemi jarrabawa fa mafi yawa faɗuwa kake. Haka kawai ka tashi ka ce ka zuga kanka a gaban manyan malamai. Falatu a irdaka, kada ka bijirar da mutuncinka, lil mafadihi, ga abin kunya. Wala tu'rid, kuma kada ka kau da kai, an nasahatin nasihi, daga nasiha mai nasiha. Faƙala kullum ri'in a arafu bi wasu miƙidihihi, ya ce kai tsaya, kowane mutum fa shi ya san zanen katinsa, kowa shi ya san matsayinsa. Ni da na zuga kaina ai ba da wasa nake ba.
Kuma na ji duk abin da kuka faɗa, kuma ni ma da gaske nake. Wasa ya tafarra lailu an subhihi, ai da sannu dare zai bayyana asuba ta yi. Ko in dare ya wuce mai ke biyo baya? Ce to fata najatil jama'atu, sai jama'a suka ce to wannan fa wataƙila fa da gaske yake, ziga ta yi yawa. Sai aka ce to a tsauna a yi mitin, kai ko ma gefe bari mu yi mitin. Fata najatil jama'atu, sai suka yi munajati suka gana. Bima yusbaru bihi qulaibuhu, da me za a jaraba a gwada rijiyarsa, rijiyar nan da ruwa ko ba ruwa? Ka san ai sai an jefa dutse a ji kwangwalan a ce ba ruwa. To da me za a jaraba shi? Wa yu'madu, da me za a nufa fi taqalibuhu, da me za a jujjuya shi, a yi masa abin da ba zai iya ba, a kure shi. Faqala ahaduhum zaruhu fi hissati, ku bar shi a lokacin karatuna, ni ba zan karatu ba yau, ku bar shi a lokaci na, ni ne zan fara gwada shi. Li armiyahu, domin in jefe shi, bi hajar qissati, da wato dutsen labari na, fa innaha udlatul uqadi, saboda wahalar kulli gare ta, in aka kulle ba za ka iya kwanciya ba, zan masa wani mugun kulli da ba zai iya kwanciya ba. Wa mihakkul muntaqadi, kuma dutsen gwada zinare ne, zan kwankwasa shi, ku banni da shi. Faqalladuhu fi hadha al-amr za'amata, suka ce to kai ne shugaba, mun rataya maka shugabanci. Taqalidal khawarij abana ama, yadda khawarij suka bi abanu ama, to shi ma haka suka bi, suka ce to je ka gaba mun bi ka. Fa aqbala alal kahali, sai ya juya ya kalli wannan gwarzon yaron, fa qala, ya ce i'lam, to ka sani kai za a fara karatu, saurara. I'lam anni uwali hazal wali, ni na baƙunci wannan sarkin garin, sarkin garin nan mutumina ne. Wa uraqihu hali, kuma ina tantance halina, bil bayanil hali, da magana mai daɗi, sana'a ta kenan. Wa kuntu asta'inu, na kasance ina neman taimako, ala taqawimu awadi, a bisa miƙar da karkatata, fi baladi, a garina, bisa ati zati yadi, da yalwar dukiyar da ke hannuna. An ce zati yad kuɗi kenan. Ma'a ƙillata adadi, tare da ƙarancin adadina. Falan ma thaqula hazi, lokacin da cinyata ta yi nauyi, ma'ana ya tara iyali. Wana fida razazi, kuma ruwana ya kafe. Ammamtuhu, sai na nufo wannan sarki, min arja'i, daga shashannina, bi raja'i, da kwaɗayina. Wadda autuhu, na kirawo shi, li'adati ruwa'i, ya dawo min da kyan fuskata, wa irwa'i, kuma ya ƙosar da ni. Fahasha, sai ya murna, lil wifadati, saboda zuwa na, waraha, kuma ya yi nishaɗi. Wagada, ya yi sammako, bil ifadati, da bayar da taimako, waraha, ya yammaci. Falan masta azantuhu fil marahi, da na nemi izininsa cewa zan maraita, zan tafi gida, ilal murahi, zuwa ga wato fil marahi, cikin yin wato yin sammako, ilal murahi, zuwa ga gidana. Kaga marahi, murahi, mirahi. Ala kahilil mirahi, a bisa wato kan kafaɗar farin ciki. Ƙala, sai ya ce laƙad azma'atu, na zo za mu sallama da sarkin, mutumina ne sarkin, to sai na zo za mu sallama da shi, zan koma gida. Ƙala, sai ya ce laƙad azma'atu, na yi harama, Allah uzawwi duka batatan, ba zan maka guziri ba, komai ƙanƙanta abu ba zan baka ba. Wala ajma'u laka shatatan, ba zan tattaro maka abubuwa daban-daban in baka ba. Au tunshi'a, au ila an tunshi'a kenan, sai ka kirkiri li a gare ni, amma marti halika, kafin tafiyarka, risalatan, sai ka kirkiro min wata wasiƙa, tudi'u fiha sharha halika, a ciki za ka yi min sharhin halin da kake ciki na rashi. Hurufa ihda kalimataiha, ɗaya daga cikin hurufan kalmominta, ya ummuha annaqtu, akwai ɗigo. Mubtada da khabar za ka yi, mubtadan duk kalmomin su zama akwai ɗigo, khabar ɗin kuma ya duk kalmomin ba ɗigo. Ko in kuma ka sa ɗigo a kalmomin mubtadan, to a khabar ɗin kuma za ka yi shi mara ɗigo. Abin da za ka yi kenan, wasiƙa ce wannan, mubtadanta duk kalmomin da ka sa a mubtadan ba mai ɗigo, a khabar ɗin kuma akwai mai ɗigo. In a khabar ɗin ka sa ɗigo, a mubtadan ba ɗigo.
To haka nake so kuma kai min bayani a haka in ka isa, ƙwararre ne kai. Wa huruful ukhra, hurufan ɗaya jumlar kuma lam yu'jaman qaddu, ita ko ba a sa mata ɗigo ko ɗaya ba. Wa qadis ta'anaitu bayani haulan, na jinkirta bayani na yau shekara guda na kasa. Fama a hara ƙaulan, bai maido da magana ba. Wana bahatu fikiri, na faɗakar da tunani na sanatan shekara guda, fa mazda da illa sinatan, ba abin da ya ƙara sai bacci. Wasta an tuna nemi taimako bi qatibatul kuttabu da dukkan marubuta, fa kullum minhum, kowa daga cikin su qattaba, ya ɗaura fuska, wata ba ya koma. Fa in kunta, in ka kasance sada'ata an wasfika bil yaqini, ka bayyana siffarka da yaqini cewa da gaske kake kai malami ne, fa ati bi ayatin in kunta minas sadiqin, ka zo da hujja in kana da gaskiya. Fa qala lahu laqad istas'aita ya abuban, laqad istas'aita ya abuban, af an gama, ka nemi tafiyar ingarma, ka nemi ingarma ya ruga da gudu. Wannan mai sauƙi ne a wajen ingarma ya ruga da gudu. Wastasqaita uskuban, kuma ka nemi shan mamako, mamakon ruwa ai shi yake shayar da mutane. Wa tsaital ƙausa bariha, kuma ka ɗauki kibiya ka ba wanda ya ƙirƙire ta, shi ya san yadda zai harba ta. Wa askanta dara baniha, kuma ka zaunar da wanda ya gina gida a cikin gidan, shi ya san ko ina a cikin gidan. Su mafakkara, kaga wannan ziga ce. Laqadista sa'aita ya abuban wastasqaita uskuban wa tsaital qausa bariha wa askanta dara baniha. Raka wannan ya ƙara ziga kansa kenan. Sun mafakkara, sannan ya ɗan yi tunani raisa masta jamma ƙarihatahu, yadda zai tattara yoyon ƙwaƙwalwarsa. Ka ɗan yi shiru, wato kana tunani. Wasta darra laƙahatahu, yadda zai ɓuɓɓugo da nonon ko yawaita nonon taguwarsa. Waƙala sai ya ce alƙi dawataka, aje tawadaka, wa ƙarub, matso kusa, wa khuz adataka, ɗauki alƙalami, waktub, ka rubuta. Ga ta nan za a fara. Sai ce alkaramu sabbatallahu jaisha su'udika yazinu. Alkaramu yazinu, ku duba da kyau, alkaramu ba ɗigo, yazinu duk suna da ɗigo, mubtada da khabar, alkabaru yazinu. Sai ce sabbatallahu jaisha su'udika, Allah ya tabbatar da bataliyar arzikinka, karamci yazinu. Wannan jimla ce itiradiya ta tsakiya. Alkaramu yazinu shine jimlar, amma sabbatallahu jaisha su'udika, shi ma sabbatallahu din ai a ciki sabbata kowanne yana da ɗigo, amma Allah ba ɗigo. Jaisha duk yana da ɗigo, su'udika duk ba shi da ɗigo. Wallu'umu, kaga zargi, wato marowaci shine ake zarginsa. Gabdar daharu jafana husudika ya shinu. Allu'umu marowaci, ya shinu yana munanawa. Sai ce gabdar daharu jafana husudika, zamani ya rintsa idan masu yi maka hasada kasu ganka. In ka san ya maka hasada, in ya kasha kwalliya ya sun da kai. To shine jaffar daharu jafana husudika, hasudika, wato zamani ya rintsar da ƙwayar idan masu yi maka hasada. Yanzu ka ɗauko lu'umu ai ba ɗigo ko? Ya shinu duk mai ɗigo ne. Sannan gadda daharu, gadda di yana da ɗigo, addaharu ba shi da ɗigo, jafana di yana da ɗigo, hasudika ba shi da ɗigo. Wal arwa'u, ice kyakkyawan mutum, yusibu, shi yake kyautata wa mutane, shi yake ba mutane alheri. Ko kaga alwa'u duk ba ɗigo, yusibu fa duk da ɗigo. Wal mu'wiru, mai aibi, yahibu, shi yake tabar da mutum. Al mu'wiru duk ba mai ɗigo, yahibu fa duk masu ɗigo ne. Wal hulahilu, hulahilu shugaba, yudifu, shi yake maka garar baki in ka zo gurinsa. Ko yudifu duk yana da ɗigo, hulahilu ba shi da ɗigo. Wal mahilu, wato mutumin da yake tauyayye, shine asalin mahala, ai ana nufin fari.
Ya khifu shi yake ba da tsoro. To ya khifu fa duk masu ɗigo ne. Mahil fa. Wasamhu, mutum mai sauƙin hali, yuguzi, shi yake ciyar da kai abinci. Min gaza ko giza, yuguzi. Kaga yuguzi duk akwai ɗigo. Wal mahku, wal mahku, mahku wato wanda yake mai marowaci ko kuma mai mummunan hali, yuquzi shi yake sa maka kwantsa ko kaza mina kaza yake sa maka kwantsa. Na to kaga a nan yuquzi fa yana da ɗigo. Mahaku ayal bakhilu, wato allajuju mai mutsananin rowa kuma mai zurfin musu, shi ake kira mahaku da Larabci. To yuquzi. Wal ata'u, kyauta, yunji, yana tseratarwa. Kaga ata'u ba ɗigo, yunji yana ɗigo. Wal mitalu, mai taurin bashi, maɗalil gina zulmun, yushji, yana sa baƙin ciki. Kana bin mutum bashi ka zo ya ƙi biyanka, to yushji daga shajo na baƙin ciki. Wa du'a'u, ita addu'a, ya ƙi, yana tsara mutum daga abin in kana addu'a sai Allah ya amsa maka. Kaga ya ƙi yana da ɗigo, amma du'a'u ba ɗigo. Wal madahu, yabo, yunƙi, yana tace mutum ya mai da shi wato abin nan daga na ƙayo na ƙa tacewa. Wal hurru, ɗa na gari, ya jazi, yana ma sakayya. Duk mutumin da yake ɗa ne ba zai yadda ya yin sakayya akan abin kirki ba. Wal ilɗaɗu, ilɗaɗu shine mutum mai ɓoye gaskiya, tauyayye kenan. Ya khuzi, yana taɓar da mutum, inal khizi ko taɓewa. Waɗirahu zil hurmati, jefar da alfarman mai alfarma gayyun zalunci ne. Kaga idrahu zil hurmati gayyun, waɗirahu gayyun, zil hurmati shi ma zi ɗin zil hurmati, kaga jin mai ɗigo ne. Wa maharamatu banil amali bagayun, haramta wa masu guri su zo gurinka ka hana su abu, bagayun zalunci ne. Mutum ya zo da buƙata kana da halin yi masa kaki, bagayun. Yawwa. Wa ma danna illa gabinu, ba wanda zai rowa sai gabin. Waye gabin? Wawa. Wa ma danna, ma danna ko danna rowa kenan, dannu danin. Wa ma sahibukum bi danin, akwai bi zanin, akwai bi danin. Danin danna yayi rowa. To wa ma danna, ba mai rowa illa gabinun, sai wawa. Kaga shi ma haka ne. Wa ma gubina, ba ko aka yi makamun gaba dukan hanci ba, illa daninun, sai marowaci. Wala khazana, ba wanda zai taskace dukiyarsa ya ƙi da kyauta illa me? Illa shaqiyun, sai taɓaɓɓe. Wala qabar rahahu, ba wanda zai dunkula hannunsa ya hannun jarirai illa me? Wala rahahu taqiyun, mai tsoron Allah baya dunkula hannu. Wala qabara rahahu taqiyun, ai taqiyun mai tsoron Allah, wa ma qabada baya danƙe rahahu tafin hannunsa. Shi suke kira mai hannun jarirai ko mai hannun yan dambe. Wa ma fati'a wa aduka, alƙawarinka bai gushe ba, yafi yana cika. Wa ara'uka, ra'ayukanka, tashfi, tana warkarwa. Wa hilaluka, watanka, yudi'u, yana yin haske. Wa hilmuka, hilmuka haƙurinka, yugudi, yana rintsa ido. Wa ala'uka, ni'imominka, tuguni, tana wadatarwa. Wa ada'uka, maƙiyanka, tusni, tana yabo. Wa husamuka, takobinka ga yawo jini na wuce, yufini, yana ƙarar da maƙiya. Wa su'ududaka, shugabancinka, yuquni, yana wadatar da mutum. Wa muwasiluka, mai zuwa ya ganka, ya ji tani, yana ɗasa. Wa madihuka, mai yabanka, ya ƙatani, yana tattali, yana tsororota. Wa samahuka, rangwamanka, yugisu, yana ba da agaji. Wa sama'uka, samanka, ta gisu, tana ba da agaji. Wa darruka, tsatson nonanka, ya fidu, yana yawaita. Min afada ya fidu fa yan faida ko. Wa radduka, wato mai dawwaka ka kori mutum, to ya girdu, yana tabar da shi. Gada ko wa gada, ina ne zuwa Alkur'ani ya gidu, wa gidal ma'u, ya kafe. To kaga radduka ya gidu, mayawaka yana kafarwa.
Wa mu'ammiluka, mai gurinka, shaikhun, tsoho ne, hakahu fai'un, wanda inuwa ta kama da shi. Ya inuwa take? Ya tafayya zilaluhu, kaga ya karkace kenan. Walin ya buƙa lahu shay'un, ba abin da ya mallaka yanzu. Amma ka ya nufo ka bizannin, da zato, hirsuhu yasibu, kwaɗayinsa ya tabbata. Wa mada haka, ya yabe ka, binu khabin, da zababbun kalmomi, muhuruha, sadakinta, tajibu, ya zama wajibi a biya. Wa maramuhu, kuma bukatarsa, ya khifu, yana yin sauƙi. Wa awasiruhu, fadancinsa, ta shiffu, tana ƙaruwa. Wa idra'uhu, sannan zigarsa, yujtanabu, ana nisantarta. Wa malamuhu, zarginsa kuma, yujtanabu, ana nisanta. Wa wara'ahu dafafun, a bayansa akwai taro, yana da 'ya'ya. Massahum shazabun, kuma tsanani ya taɓa su da wahala. Wa hassahum janafun, sannan kuma wahala ta wato jefe su da tsakuwa. Wa ammahum kashafun, sannan wahala ta game su. Wa huwa fi dam'in, yana zubar da hawaye, yujibu, da yake amsawa, yana ta kuka, hawaye yana zuba. Wa walahin, da kuma ɗimuwa, yuzibu, da yake narkarwa. Wa hammin, da baƙin ciki, ta dayyafa, da yake yawa yawaita. Wa kamadin, da baƙin ciki, na yafa, da yake daɗuwa. Lima amulin, ga abun buri, khayyaba, da aka taɓar da shi. Wa ihmalin, da watsi, shayyaba, da ya sa masa furfura. Wa aduwin, da maƙiyi, na yafa, da ya kafa zaga, ya fitar da haƙora. Wa huduwin, da nutsuwa, ta gayyaba, da ta ɓuya. Walam yazig wudduhu, ƙaunarsa bata karkace ba, fa ya gazaba, balle a ƙishi. Wala khabusa uduhu, haka nan kuma uduhu, wato bishiyarsa ba ta yi muni ba, fa yi ƙudaba, balle a sare ta. Wala nafasa sadaruhu, ƙirjinsa bai yi tofi ba, fayun fada, balle a watsar da shi. Wala na shaza wasaluhu, sadarwarsa bata yanke ba, fayu bugada, balle a ƙishi. Wa ma ya ƙatadi karamuka na baza huramihi, ai karamcinka bai hukunta kai watsi da alfarmarsa ba. Fa bayyid amalahu, ka faranta burinsa, bi takhfifi alamihi, ta hanyar sauƙaƙa raɗaɗinsa. Ya nusu hamdaka, zai je iyaɗa yabanka, baina alamihi, a tsakanin duniyarsa. Baƙita, Allah ya ja ranka, li'imadati shajabin, domin gusar da baƙin ciki. Wai da'i nashabin, da ko bayar da kuɗi mai yawa. Wa mudawati shajanin, da kuma maganin baƙin ciki. Wa mura'ati ya fanin, da kuma kula da tsoho. Mausulan bi khafdin, abin sadarwa da wato abin nan khafdin, wato kaskanta. Wa sururin, da farin ciki, gaddin, mai wato mai farantawa. Wa ma gushiya ma'ahadu ganiyin, ya ce ba a zo makwancin mawadaci ba, au khushiya wahamu gabiyin, balle a ji tsoron wahami na wawa. Wassalam. Gana ta gari. Falan ma faraga, bayan ya kare, min imla'i risalatihi, bisa shiftar wasiƙarsa, wajalla, kuma i bayyana, an basalatihi, daga jarumtarsa, fi haija'il balagata, a fagen balaga. Arda adkhul jama'atu fi ilan wa ta shikenan, wannan ya isa, a ka cinye, a wallahi, a ba qaulan wa fi'lan, a wallahi ga ma wani abu ka dinga karkacewa ana bashi wani, a lalle, a lalle ka zuga kanka da gaske, ashe ba ƙarya, a ashe dai abin. Wa ausa arhu hafawatan wa daulan, suka kuma ƙara masa, suka yalwata masa hafawatan, yabo, wa daulan, da kuɗi. Su masu ila, bayan an gama sai aka tambaye shi, min ayi sha'ubi nijaruhu, wai ta wane ɓangare ne shi ya shigo, ta ina, daga ina yake kenan? Wa min ayi shi'abi, sannan ta wane yanki, wujaruhu, gidansa? Faƙala, sai ya ce: gassanu usratiyas samima wa saruju turbatiyal qadima, falbaitu misli shamsi ishraqan wa manzilatan jasima, warraba'u kal firdausi madayabatan wa manzahatan wa qima, wa hal li aishin kana li fiha wa lazzatin amima, ayyama ashabu mudrafi fi rawdiha madil azima, aqtalu fi burdi shababi wa ajtalin ni'amal wasima, La attaqini wa zamani wala hawadisahul mulima, falawanna karɓan mutlifun lataliftu min kurabil qadima muqima, min kurabil muqima, aw yuftada aishun mada lafadattu muhjatiyal karima, falmautu khairun lil fata min aishihi aishal bahima, taqtaduhu buratu sagari ila al azimatu wal hadima, wa yara siba'a tanushuha aidi diba'il mustadima, والذنب للأيام لولا شؤمها لم تنبو شيمة، ولو استقامت كانت الأحوال فيها مستقيمة. Gassanu dama daga Gassan yake, ice Gassanu, ita Gassanu usrati ita ce jama'ata asamima tatacciya, wa Suruju kuma garin Saruju turbatiyal kadima ita ce ƙasa ta daɗaɗɗiya. Falbaitu ice gidanmu misali shamsi kamar rana yake, ishiraƙan wajen haske, wa manzilatan da matsayi, jasima mai girma. Warraba'u kuma cikin gidanmu kal firdausi kamar firdausi yake, maɗaya batan wajen daɗi, wa manzahatan da kuma hutu, wa ƙima da daraja. Wahan ce amma kai co mamaki ya tabbata li aishin ga rayuwa kana li fiha wanda na kasance a cikin ta walazzatin da jin daɗi amima gamamme. Ayyama ina tuna wasu kwanaki da suka wuce, ashabu ina jan muɗirafi gezar zanina fi raudiha a cikin dausayinta, madil azima mai zartacciyar harama, duk abin da nake so ana yi min. Akhtalu ina takama fi burdi shababi a cikin bargon ƙuruciya, wa ajitali ina bayyana an ni'ama ni'imomi alwasima wacce take mai daraja. La attaqini wa zamani bana jin tsoron fiƙar zamani, wala hawadisa hulmulima da kuma abubuwan da suke faruwa masu zargi. Falawanna karɓan mutilifun da za a ce baƙin ciki zai wato ƙarar da mutum, lataliftu ita wallahi da na halaka min kurabil muqima daga baƙin ciki na zaunanne. A wifta da aishun da za a ce ana fansan rayuwa maza da ya wuce, a ce ina ma za a dawo da baya, lafadattu da na fanshi muhujjatiyal karima wato fuskata wacce take mai karanci da na fanshe ta. Falmautu khairun lil fata ice mutuwa ta fi alheri ga saurayi min aishihi daga rayuwarsa aishal bahima irin rayuwar dabbobi. Taqataduhu buratu sagari zabba na kaskanci suna jansa ilal azimati zuwa ga babban laifi, wal hadima da kuma zalunci. Wayar siba'a har ya ga zakoki tanushuha aidis diba'i ya ga hannayen kuraye almustadima mai zalunci tanushuha tana yakushin zaki. A ce an waye gari wai kura ce take yakushin zaki, aka ga abu ya ɓaci. A ce jahilai suna zagin malamai, don kaga abu ya ɓaci. Talaka yana zagin shugaba, kaga abu ya ɓaci. Ice to wannan zamanin kenan. Wayar ba kana ganin zakoki, amma aidu diba'i hannayen kura almustadima mai zalunci tanushuwa tana yakushinta. Manyan mutane ƙanana suna yakushin su, kura ta isa ta yakushi zaki, to zamani ne. Wazi'ibu wazzambu ya ce kaga wato laifi lil ayyamu yau da gobe ne, ba yadda za a yi. Laula shu'uma an banda shu'umancin ta lan tambu shi ma da a ce wato hali na gari manyan mutane ba za su dawo ƙasa ba. Wala wustaqamat da ta tsaya yadda take, kanatil ahwalu fiha mustaqima, da hali ya tsaya a yadda yake, to ko ba zai tsaya ba, dole a samu canji na sama ya ƙasa, na ƙasa ya sama, babba ya dawo ƙasa. Summa inna khabarahu nama ilal wali, sannan labarinsa ya kai ga wannan sarkin da ya ce a rubuta wasiƙar. Famala afahu billa ali, ya cika hannunsa bakinsa da ni'imomi. Wa samahu kuma ya nema da gare shi ya taya masa an yanda wuya ya tattaro ila a sha'ihi zuwa ga kayan cikinsa, ma'ana ya dawo gurinsa. Wayali kuma ya jibinci diwana insha'ihi, wato ya zama shine mai rubuta wasiƙar sarki. Fa ah sabahul hiba'u, ya yawaita masa kyauta sai da ya gajiyar da shi wajen godiya. Wa zalafahu anil wilayatil iba'u, amma iba'u ki zalafahu shi ya nisanta shi anil wilayati gabarin karɓar shugabanci. Wa qala rawi, sai mai rawa ya ce wa kuntu araftu uda shajarati, ni dama na san wato bishiyarsa tun kafin qabla aina'i samarati, tun kafin dan itacensa ya nuna, ni na san wace bishiya ce, ma'ana na san waye tun kafin a gwada shi.
Wa kittu unabbihu, har na kusa in faɗakar, ala uluwi qadarihi, bisa ɗaukakan matsayinsa, qabla istinarati badarihi, tun kafin watan sa ya haske. Fa auha ilayya, sai ya mun nuni bi imadi jafanihi, da kifta idansa, Allah ujarrida adabahu, kada na zare takobinsa, min jafanihi, daga kubansa. Falamma kharaja baɗinal khurji, da ya fita ya cika jakarsa da kuɗi, wa fasala, kuma ya rabu da jama'a, fa'izan, yana mai rabauta, bai fulji, da babban rabo. Shayya'atuhu, sai ne masa rakiya, qadiyan haqqar ri'ayati, don sauke haƙƙin wato shugabanci. Walahiyan, kuma ina mai zarginsa, lahu, a gare shi, ala rafdil wilayati, me yasa aka ba shugabanci ya ki karɓa? Fa a'rada mutabassiman, sai kau da kai yana murmushi, wa anshada mutaranniman, yayi waƙa yana daga murya, ya ce: lajautul bilad ma al matraba ahabbu ilayya min al martaba, li'anna al wulata lahum nabwatun wa ma'tabatun ya laha ma'taba, wa ma fihi man yarubbu sani'a wala man yushayyidu man rattaba, fala yakhda anka lumu'u sarabi wala ta'ti amra idza mashtaba, fakan halimin sarrahu hulmuhu wa adrakahu ra'u lamman taba. Yace lajawbul biladi, kai ta yawo a gari, ma'al mataraba, da talaucinka, ya ce ahabbu ilayya minal martaba, ya fi a bani shugabanci, a banni talaka na in zauna cikin halin da nake ciki, ina da yanci na, ba mai ce mun fito ofis, ba mai ce mun kama kara, ba mai ce mun ga takarda ka ciki, ba mai ce mun ɗauki, ba mai cewa ai masa bincike. Yace ma'al matar ahabbu ilayya minal martaba, ya fi duk wata kujera da za a bani. Ya jawbul biladi ma'al mataraba ahabbu ilayya minal martaba. Ba martaba ake nema ba. Yace to da a ce mu mai martaba, ƙara abin na inda nake. Yace li annal wulata, ya ce kaga shugabanni, lahum nabuwatu, suna da tumbi. Wata ran kawai sai a waye gari a ce an sauke ka, ka ɗauko fayil ɗinka za ka tafi ofis, sai ka ji sanarwa cewa an cire ka, ka yi handing over ga mai binka, shikenan kuma. Na ma'atabatun abar zargi ce, ya laha ma'ataba ce, ya mamakin abin zargi. Shugabanci ba gobe kai ne a sama, jibi kai ne a ƙasa, gata kai ne a kusa, jibi kai ne a nesa. Yanzu kana gani da duk wanda suke jikin gwamnati da ake ci da su, zai kaga wata an bata an kai mutum kurkuku. Gwamnati kenan, minal a'ala ilal asfal, daga shugabanci zuwa kurkuku shikenan. Wa ma fihi man yarubbu sani'a, ya ce cikin su ba mai renan abin da ya aikata, ba wanda zai ce maka ai ta baka, ai ta baka, ai ta baka, ko ai ta yi da kai, ai ta yi da kai, ya ce babu. Dole wata rana za akwai ministoci, ko a ɗauko fayil ɗinsa za shi ofis, ya suka ji sanarwa cewa an cire ka. Su kuma ka san waɗannan jami'an da an ce an cire ka, kowa sai ya tafiyarsa. Akwai wani gwamna da yana kan mulki, ana shari'a, ana shari'a, to tunda dole a ba wani, an gama an bashi, amma ana shari'a. Shi kuma ya tafi wata jiha domin halatta wani taro, nan kuma kotu ana shari'a, sai alkali ya rulin cewa ba shi ya ci zaɓe ba, don haka an ƙwace an ba wancan. Yana fitowa sai ya ga duk da jiniyoyin da 'yan sandan da security da SS ɗin sun yi tafiyarsu, tun da yanzu ba gwamna ba ne, ko wa zai sallama da shi? Ya fito ba kowa, ka ce excellency ce, har na tsaye ɗin a kansa shi ba ya tafiyarsa. A ce wani ke faruwa ne? Aka ce ai an yi rulin ne cewa ba kai ne gwamna ba yanzu, su kuma waɗannan kujerar suke bi ba mutum ba, su tunda ba ka kai yanzu sun tafi. Sai shi gwamnan jihar ne ya bashi aran mota da ɗan sanda ya mai da shi gida. To ai na gwamnati ne. To kaga yasa yake cewa wa ma fihimu man yarubbu sani'a, ba za a ce an yi wani aiki kuma a tsaya akan aikin ba. Ya rubbu, a dinga renan aikin, a tsaya a kansa. Wala man yushayyidu man rattaba, ko ba wanda zai ƙarfafa abin da ya gina. Ba za a gina abu ɗaya a shugabanci a ta tafiya. Dole ana caccanzawa, ana nisantawa, ana kusantowa, ana cirewa, ana bayarwa, ana hanawa. Haka harkar shugabanci take tafiya. Don ka shiga ranka ɓaci zai ta yi, hankalinka tashi zai ta yi, kullum gaban ka faɗuwa yake cewa anya za a yi mitin da kai gobe, ko za a cire ka, ko za a ƙwace kujera a ba wani.
Fala khada anka lumu'us sarabi, kada hasken kawalwainiya, irin abin da kake gano akan fako ko akan titi yana tashi yayi kamar ruwa ne. Yace wala ta'ata amran, kaka je wani abu idza mashtaban akwai rikici, ta abin da ka sa akwai rikici kaka shiga, tsaya a gefe ka ga me ake yi tukunna. Fakam halimin ice da yawa mai mafarki sarrahu hulmuhu, mafarkin yana faranta maka rai, ka ganka ga kana akan dala kana ta haka kana kama kana kama, ashe bargonka kake ta jujjuya. Wa adraka hurro, ice amma firgici ya riske shi lamman ba lokacin da ya farka. Kana cikin bacci, ice to haka shugabanci yake da jin daɗi, kamar bacci ne, kana ciki kana jin daɗi, sai kawai ka waye gari ka ji abin ya ƙare ko kai ka ƙare. Wani ba yana kan mulkin yake mutuwa ba, wani kuma ya gama mulkin ya sauka. To shi yasa in ka san shugabanci ma ba ma ka dinga la'anta shugabanni kana zagin su ba. Abin da za ka yi musu ma duk wanda ya hau ma ya sauka lafiya ma ya gama ma lafiya. Saboda duk abin da yake na kirki rubuta ake, duk abin da yake mummuna rubuta yake. Sai mutum ya sauka ka ga abin da ya biyo shi sai ya zama abin tausayi. Ko in ya kusa saukan nan ka ga duk ya firgice, ni zan sauka wa zai hau, wanda zai hau zai mun bita da kulli, zai rufa mun asiri ko zai tona mun asiri, zai bi fayil fayil ɗina zai mun hukunci ko ba zai mun hukunci ba. Wannan kaga shugabanni abin tausayi ne. Sannan wanda zai hau din masoyina ne ko makina ne, wanda zai dora ne ko wanda zai dakata ne, wanda zai mun abin da nake so ne ko wanda zai. Kuma shi shugabanci irin wannan da ake na zamanin nan, ba yadda za ka yi ka ɗora mutum ko kai ka haife shi, wallahi sai kun ɓata. An gwada, an gwada, an gwada, har yanzu ba inda aka taɓa yin nasara a Najeriya. In dai wani ya ba wani. Akwai wanda ma aka ce masa to ai yanzu dai kawai ka kyala kowa ma ka ba ɗanka a gwada ɗa kuma. Ya ba ɗan nasa ma kuma suka ɓata da ɗan. Ya ba ɗan nasa suka ɓata. Aka ce to kaga waye rage kenan? Ɗanka dai na cikinka ka ce ni na gama kai ɗana zo ka karɓa, ai ƙarshe kenan. Ta amma ba a shirya ba. Saboda kowa zai zo da son zuciyarsa, shi kuma yana kan mulki zai ga baka isa ba, kuma za ka ga ka isa kai ka ɗora shi, shi kuma zai ga ai ya isa saboda kai ka sauka, kai tsoho ne shi sabo ne. Abin da zai maka daɗi da za a iya kuma ba sa iya 'yan siyasa, in mutum ya hau kai ka tattara ina ka ina ka koma gefe ka zira masa ido, shi ma ya girba abin da zai girba, ya yi abin da zai yi. In ya yi mai kyau kansa, in ya nemi shawara ka bashi, in bai nema ba ka zira masa ido. Amma haukacewa ake aka hau kujerar mulki, buguwa ake da giya. Za ga Ahlus sunna suka ce a daina tunkarar shugabanni suna kan mulki, saboda a fusace suke, kai su kashe kowa, su buge kowa, su take kowa, su ma ruguza ƙasar baruwansu. Yanzu ka duba Bashar al-Assad abin da ya ƙasarsa saboda mulki, an tarwatsa ƙasa, an rushe duk wani abu da aka gina na shekara da shekaru, an rushe shi saboda kujerarsa kawai. Mun kujerar nan ba da wama za a yi. Da wataƙila tun farko an ƙyale shi a hankali sai ga ya mutu, makarantu na tafiya, masallatai na tafiya, ilimi na tafiya, ya gama lokacinsa ko zalunci yake ko daidai yake, yayi ya gama ya tafi sai wani ya zo ya hau. Amma ka ce za a ture shi da ƙarfi, shi kuma yana jin yana da soja, yana da 'yan sanda, ga kaza ga kaza, to shi ma fa sai yana kuma da masoya a wasu ƙasashen da suke da aƙida irin tasa, to fa ba za su yadda ya sauka ba. Shi kuma zai ga da ya bar kujerar ƙara ƙasar ta tarwatse. To kaga abin da ke fahimta, Ahlus sunna sun yi hikima da suka ce a daina faɗa da shugabanni suna kan kujera, a yi musu addu'a su gama lafiya, su tafi su ba wani, shikenan. Mutum ya yi shuka arziki ya je ya girba, in ya shuka abin tsiyama ya je ya girba, ko ya ƙi ko ya so kuma sai ranar barin ya zo, ko ya bari ya mutu, ko kuma ne ya masa juyin mulki, ko Allah ya turo wanda ya fi shi ƙarfi ya hankaɗe shi, ba shi kenan ba. Ko kuna can kuna ta sallaku. Amma da an sa maka sha'awar shugabanci to ka shiga rigima. Da an sa maka sha'awar mulki a ranka ka shiga uku. Ko mulkin me ko wani ƙungiya ne, ka dinga makirci kenan akan wani kadi Allah, ka dinga makirci. Sai ga wasu hatta kungiyoyi ne na addini, amma wallahi makirce makircin da suke kulla irin na 'yan siyasa ne. Exactly, makirci, gulma, hassada, da kinkimu, tauye wancan, take wancan, bige wancan cikin hikima, bata wancan, rage ma wancan matsayi, kora wancan daga kan mumbari, hana wancan limanci, cire wancan, duk fa akan shugabanci ne. Kuma shugabancin nan fa duniya ce, ba wani kana sama kafi kowa bane, nauyi ne fa.
Da neman mutum ake yana gudu, don Allah ka ce wallahi ba zan iya ba, ku banni in sallah ta tafi, dan Allah ka zo, dan Allah ka zo. Yanzu ko har kuɗi ake bawa da cin hanci da rashawa ta da hau shugabanci. Wannan musifa ce. Saboda haka mutum kawai ya cire duniya a ransa, kawai fuskanci Allah. To Allah ya ba mu dacewa.